Siraɗin Rayuwa, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Wani nauyi ya ji ya hau kanshi sosai, yadda ta tsare shi da idanu. Irin wannan maganar banda abokai ba za ka iya yin ta da kowa ba. To amma ci gaba da shirin na nufin faɗawar shi hallaka ne, saboda duk duniya ita kaɗai ce za ta lamunce mishi ya samu mafita. Ki yi min afuwa, Ammi.
Za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Siraɗin Rayuwa.
Na yi ƙoƙarin na bi tsarinki kamar yadda kika umarce ni, amma hakan ya ci tura.
Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Siraɗin Rayuwa ya ƙunsa.
Ki yi haƙuri, Ammi. Ki fuskance ni. Idan na aikata wani abu da yake ba daidai ba, tamkar na zubar da mutunci da ƙimar masarautar nan da ma taku masarautar.
Siraɗin Rayuwa, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Malam Bilyaminu Usman haifaffen Bafulatanin Nijar ne.
Sa'an nan, ba mu san ta wacce fuska abokan adawa za su bibiye mu ba.
Ta wani fannin kuma ɗan ƙasar Kaisa kuma Bahaushe magidanci mai halayya da ɗabi'u
Wala Allah dukka abin da zan aikata ɗin ya zama sun tona shi, ya zama wani makami da za su yi amfani da shi, wanda zai ruguza duk wani shiri naki a kaina, Ammi.
da al'adu irin na wasu daga bara-gurbin Hausawa waɗanda ba su gama fahimtar abin da addini ya yi magana a kai ba kan iyali da haƙƙoƙinsu da ke bisa wuyan dukkan wani magidanci, wallau saboda jahilci ko kuma sun take ne da gangan bisa son zuciyarsu da soye-soyen rayuka.
Ammi, ki yi min afuwa, kamar yadda na taɓa gaya miki a baya. Sai ya sake sadda kanshi yana jin nauyi. Ina da buƙatar aure, Ammi. Idan kika yi min, na miki alƙawari ba zai ɗauke hankalina ko da ya kaɗe ni daga dukkan ƙudurin da kika tsara ba.
Haifaffen Agadez, iyayensa dukkaninsu sun kasance zallar Fulanin Nijar.
Komai zai tafi yadda kike muradi, Ammi, na miki alƙawari.
Fatauci da neman kuɗi ya kawo shi ƙasar Kaisa, waɗanda a yanzu ita ta zame masa mazauni na dindindin.
Shiru ne ya ratsa ilahirin falon, kai ka ce babu wani sauran mai rai sai na'urori.
Shiga da saninki kusan shi ne laƙabin da mutane suka yi wa gidansa bayan da halayyarsa ta fito ƙarara na auri saki.
Kowanne tsakanin shi da ita akwai abin da ke kai kawo cikin zuciyarsa. Ta sani, tabbas Abdulaziz tun shekarun baya abin da yake da buƙata kenan, tun bai kai ga furta mata ba.
Mutum ne ma'abocin aure-aure wanda har hakan ya zame masa jini da tsoka.
Amma sai ta yi tunanin cusa masa ra'ayin karatu tuƙuru da son maida shi wani maɗaukaki
Bai kuma ɗauke shi a wani abin aibu ko abin Allah wadarai ba. Ya auri mata aƙalla da suka doshi 10, wanda mafi yawa daga cikinsu kowaccensu tana da yara a gida, wallau maza ko mata.
zai sa ya manta da komai ya bi tsarinta. Tana ganin a yanzu Abdulaziz ya yi ƙuruciya da yawa, ya yi ƙanƙanta a ce ya yi aure.
Yana da tarin yara da suka kusa su 25, wanda dukkaninsu warin takalmi ne, mutum biyu uku uwarsu daban, har da masu mutum ɗai-ɗai da uwarsu ta haife su su ɗaya tak
Totally ba ma plan ɗinta kenan ba. Hakan ya ci karo da dukkan wani tsarinta. Yayin da gefen Abdulaziz zuciyarsa ke cike da fata da kuma burin samun nasara a wannan karon. Yana jin cewa in dai ya ci nasara a wannan karon, to kuma babu wata sauran nasara da zai kuma saka ran samu.
cikin wannan gidan mai tarin harƙalla. Kamar yadda Bilkisu take 'ya ɗaya tilo da mahaifiyarta cikin gidan ta haifa.
Hakanan yana tsoron abin da zai biyo baya.
Kusan duk wannan tarin yara nashi, yara mata sun fi yawa, sai dai mazan da aka soma haifa masa na farko-farko mutum uku daga ciki sun tasa, babu wani batun samun sauyi
Ba shi da tabbacin ci gaba da wanzuwa a bigiren da yake kai yanzu. Komai na iya faruwa da shi, duk da ko sau ɗaya baya yi wa kansa fatan haka. Abdulaziz, ta kira shi da wani murya da ke nuna ko mai za ta faɗa ɗin daga zuciyarta take gaya masa.
na wani tallafi daga tasawar da suka yi, domin su ma kowannensu ta kanshi yake yi, ci, sha, sutura ko muhalli mai kyau bai cikin tsarinsa, bare a kai ga jigo kuma uwa uba ilimi.
Magana kaifi guda, kamar yadda ɗabi'arta take. Kamar yadda ni ma na gaya na gaya maka a baya ne, zancen yi maka aure a yanzu ya ci karo da dukkan wani tsari nawa.
Hasali ma za a iya cewa bai san kwana da tashin wani cikin iyalin shi ba.
Hakanan zai iya zama silar rugujewar komai. Zan maka aure, Abdulaziz, amma ba yanzu ba, akwai lokaci.
Kowa yana riƙe ne da kanshi, sai dai kash, duka waɗannan halayyan nasa, hakan bai hana a bashi aure ba a duk sanda ta busa mishi ko ranshi ya raya masa, ya yi katari da budurwa ko bazawarar da ranshi ya kwanta, to fa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen zage dantse da ƙarfin aljihunsa ko da ƙarfin aljihun wasunsa ta hanyar cin basussuka ya kashe mata kuɗi, ya kawo ta gidan shi.
Zan maka aure a lokacin da duniya ta san waye Yarima Abdulaziz. Zan maka aure lokacin da ka zama irin mutumin da nake so. Zan maka aure a sanda ka ƙarasa zama cikakken mutum mai zaura da firgita zuciyar maƙiya, abokan gaba da abokan adawa. Zan maka aure na kece raini, irin auren da zai shiga bakunan al'umma.
Dukkan matar da ya aura takan fantama a lokutan da take cikin amarci, takan yi yadda take so, ta kuma yi yadda ta ga dama.
Kamar yadda na zaɓa maka mata wadda ta dace ta kuma yi daidai da Yarima Abdulaziz. Hakanan idan ka yi haƙuri zan cika maka ɗayan burin naka.
Sai dai kuma da zarar wannan dama ta suɓuce daga hannunta, shi kenan ita ma za ta shiga sahun 'yan ci da kai da neman na wanki da wanka, wanda hakan kan sanya wasu kasa jurewa, wasunsu sukan kai har su haihu.
Amma a yanzu Abdulaziz, a karo na farko, ni mahaifiyarka ina mai baka haƙuri da ka dakatar da gudanuwar wannan tunanin a ranka. Gaba ɗaya ma Abdulaziz, shekararka nawa? 25 fa. Kai kana ganin da waɗannan ƙananan shekarun naka za ka iya ɗaukar duk wani responsibility na aure?
Yayin da masu zuciya a kusa, masu ƙarancin haƙuri kan tafi da ciki su haifa a gida, bayan wani lokaci su dawo masa da yaro ko yarinyar da aka samu.
Taura biyu ba za ta taɓa taunuwa a baki ba lokaci ɗaya.
Cikin dukka matan da ya aura, mutum biyu ne tak suka iya jure zama da shi.
Ka yi ƙoƙarin cika dukkan wani buri nawa ka gani, Abdulaziz. Babu abin da za ka nema ka rasa daga nan har zuwa lokacin da za ka bar duniya.
Mace ta farko ita ce Kaltume, wanda ita ce matarsa ta uku da ya aura.
Shiru ya kuma biyo baya. Cikin ƙananan mintoci ƙwaƙwalwarsa ta yi masa bitar kalamanta.
Tana da yara a gidan ba laifi, hakan an taka ma sa'a ka'in da na'in, tana ɗaukan nauyin kanta da na yaranta.
Sai kawai ya janyo kwanon da ke cike da alkubus ya soma zubawa. Saboda yana ganin babu sauran wani abu kuma.
Hakanan cikin yaran takan yi wa wanda ta ga dama.
Abin da ya fi mishi ya ci gaba da yin azumin shi wanda ya saba.
Hatta shi kansa Malam Bilyamin wani lokacin yakan ci cikin arzikinta.
Duk da cewa wani lokaci yakan gamu da tasgaro da wahalhalu daga lokacin da ya yi buɗe baki zuwa wayewar gari.
Hakan ya sanya babu ganin girma ko girmamawa ko ganin mutunci a tsakaninsa da Katume.
Idan ta haɗa su, babu wanda ba zai ji kansu ba.
Ci gaba ta yi da nazartarsa, sai dai ta kasa fahimtar kowanne yanayi tattare da shi.
Ba ta shakka ko shayin zazzaginsa ko lafta mishi baƙaƙen maganganu.
Hakan yake wasu lokutan idan ya so.
Haka nan yake zaune da ita, shi ma saboda wataran yakan jingina da ita ne.
Duk yadda ka so ka karance sa, sai hakan ya maka wuya. Ta sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya cikin ranta, tana fata da saka ran maganar ta wuce a wajen shi ne.
Sa'an nan ta zama tamkar wata kujera a gidan. Duk wani harƙallarsa da auri-sakinsa a gaban idanunta yake yi.
Za ka koma makaranta da zarar hutunka ya ƙare kamar yadda aka saba?
Hakan za a yi zaman a gama, ya sallami mace ya sake ta, ya jajibo wata kuma.
Ba na son Mai Martaba ya san komai, wannan tsarina ne. Ba na son kuma ya san da zamansa.
Mace ta biyu da ta juri zama a gidan ita ce Maimunatu.
Kai kawai ya sake jinjina mata.
Maimunatu, macen da bai taɓa auren matar da ya ji son ta cikin jiki da zuciyarsa ba irinta.
Auta, wa nake gani kamar Auta? Kubura, ɗaya daga cikin amintattun Fulanin Aisha ke faɗa daidai sanda take shigowa farfajiyar da ke haɗe da falon da Abdulaziz da mahaifiyarsa ke zaune.
Macen da ya so har zuwa ran da ta bar duniya. Macen da har yau yake mararinta duk da ƙasa ta rufe idanuwanta. Macen da ba ta taɓa ɗaga kai ta kalle shi duk da mugun halayyarsa.
Cikin hanzari ta janye kunnuwanta daga laɓen da ta yi musu. Sannan cikin lokaci ƙanƙani ta yi ƙoƙarin yanayinta na masu gaskiya.
Yakan ce Maimuna ta yi, saboda ta so shi, ta ƙaunace shi, ta kuma zauna da shi duk da bambancin ahalin, daraja, nasaba, kyau, arziki da dukiya da ke tsakaninsu.
Saƙo na zo zan kawo wa Yarima daga sashen Fulani Adama. To na samu kuma babu kowa a cikinku. Kuma ta jaddada min mahimmancin saƙon, shi ya sa na yi yunƙurin neman iso da kaina.
Ta zarce mai yawa a tsakaninsa da Maimunatu, amma duka ba ta duba wannan ba.
Saƙo?
A zamanin ta nuna shi ta kuma zaɓe shi cikin dubban samari masu kyau, dukiya da aji da take da su a zamanin.
Wane irin saƙo? Kubura ta faɗa tana jifanta da duban tuhuma. Sai ta miƙa mata wani farin ƙyalle da ke nannaɗe da wani abu a ciki.
Mahaifinta ɗan kasuwa ne da ya yi suna, haka nan ya shahara wajen arziki, kamilin mutum mai nagartar halayya.
Kamar ba za ta karɓa ba sai kuma ta sa hannu ta amsa, tana jifanta da wani kallo. Kin fi kowa sanin cewa idan Fulani na ganawa da Yarima a irin wannan lokacin haramun ne ga kowanne cikinmu ya raɓi wajen, sai wanda ta yarjewa.
Nagartarsa ta sanya bai duba matakin arzikin Bilyaminu ba. A wancan lokacin ya ɗauki Maimunatu ya ba shi, duk da cewa su biyu tak Allah ya azurta shi da su a duniya.
Kada ki sake wannan kuskuren ko gangancin, saboda da ta ganki da kanta, kin san hukuncinki ba sai na faɗa ba.
Duk da tarin wahala da fama da take a cikin gidan, ba ta taɓa fasa halin da take ciki ba.
A sauka lafiya, ta faɗa tana nuna mata hanya.
Tun mahaifinta suna da rai har Allah ya ɗauki abinsa, hakan ta ci gaba da zama da shi.
Cikin girmamawa ta ce godiya nake. Kanan da hanzari ta wuce Kuburan, zuciyarta far cikin farin ciki na samun nasarar da ta yi.
Sam babu jituwa tsakanin Bilyaminu da ƙanwar Maimunatu mai suna Zuhuriyya, saboda yadda take ganin yana gasa 'yar uwarta.
Kubura bata gano ta ba. Uwa uba yau ta san tana da gwaggwaɓar kyauta na iyakacin abin da kunnuwanta suka ji mata.
Ita kuma ba ta ɗaga kai bare ta nuna mishi ɓacin ranta.
Duk da maganar da ta jin bata zama wata cikakkiya da za a fahimta ba.
Tsabar sanyin halin Maimunatu ya kai hakan. Tun Zuhuriyya na budurwa idan ta zo gidan ba ta kwana.
Amma matuƙar aka yi dogon nazari, ana iya fahimtar wasu abubuwa.
Iyakarta awa 2 3 ta yi tafiyarta, don ta ce ba za ta iya ganin baƙin ciki da takaici ba.
Tsaye ta yi tana nazarin yadda ta samu Auta a tsaye bakin ƙofar. Bata karanci wani abu ba, amma haka nan ta ji hankalinta bai kwanta da ita ba.
Kusan har ta fi Maimunatu jin zafin abin, don ko gaisuwa ba ta haɗa ta da Bilyaminu.
Sai ta jujjuya saƙon kanan ta je ta fice da shi.
Hakan ya sa yake cike da haushinta.
Don ta san ko da an isar da shi ga Fulanin, abin da za ta yi shi za ta ce mata ta je ta yi ita ma.
Yakan ce, duk abinki dai ba ki isa ki raba ƙaunata da Maimunatu ba. Da na isa ɗin, ai da tuni na raba.
Daidai lokacin da wayarta da ke saman cinyarta ta ɗauki tsuwa.
Wallahi da ba ka kai war haka tare da ita ba.
Ta maida idanu tana kallon kiran.
Haihuwarta ta fari ta samu Bilkisu, yarinyar da ta fita daban a cikin ahalin gidan da 'yan uwanta gaba ɗaya.
Uswa, babbar ɗiyarta da bata jima da aurarwa ba, wadda ke aure a masarautar Kano da ke shigowa wayarta.
Hakan kuma ba ya rasa nasaba da dangin mahaifiyarta da ta ɗauko, waɗanda suke jinin Fulani.
Ta ɗauki wayar tata daga saman cinyarta kanan ta sake cewa.
Kakarta mahaifiyar Maimunatu kuma Shuwa ce.
Mai Martaba yana Bahrain, ɗazun kafin isowarka suka tashi, ya tafi taron sarakunan Arewa.
Yadda komai na halittar Bilkisu yake daban tun tana ƙanƙanuwarta, sai ya zammana komai nata ma daban yake.
Ya ce ka neme shi da layinsa na can. Daga haka ta ɗauki wayar Uswa ɗin.
Tsafta, kwalliya da ado kullum cikinsu take.
Za ka koma makaranta da zarar hutunka ya ƙare kamar yadda aka saba.
Maimunatu tana da tsafta, ga son gayu da ado. Uwa uba a lokacin da takan samu kuɗi cikin gadonta da mahaifinta ya bari, na gidajen da ake mata haya da sauransu.
Ba na son Mai Martaba ya san komai, wannan tsarina ne. Ba na son kuma ya san da zamansa. Fulani Adama ta sake maimaita maganganun da Auta ta gaya mata.
Duk wanda ya kalli Bilkisu sai ya kuma dubanta.
Ta jujjuya su tana nazarinsu ya fi sau shurin masaki.
Komai nata tsaf, gwanin burgewa. Uwa uba ga kyau da Allah ya yi mata, sai hakan ya sake zame mata ado da ƙawa.
Karo na wajen 10 sannan ta miƙe ta sake tattaki, hannayenta goye a bayanta.
Bilkisu na da shekara 6, Allah ya yi wa mahaifiyarta Maimunatu rasuwa.
Cikin murya mai amon sauti ta furta. Na sani wallahi, na sani.
Duk da cewa a sannan tana da ƙarancin shekaru, amma ta yi kuka sosai, har hakan ya bai wa mutane mamaki.
Tabbas akwai wani ɓoyayyen abu da Aisha take ɓoyewa. Ba shakka, na san da wannan. Babu yadda za a yi ke ɗaya tal kika haifi ɗa namiji wanda babu ko shakka a yau mahaifinsa ya rasu ko ya yi murabus zai maye gurbinsa.
Kukan nata sai ya zama wani gwanin ban tausayi. Zuhuriyya kusan ta fi kowa jin mutuwar, ba kaɗan ba. Ta yi kuka, ta yi kuka har ta ji babu daɗi.
Amma a ce kin tura shi karatu wata uwa duniya?
Mutuwar 'yar uwarta ɗaya tilo da take gani ta ji daɗi, ta girgiza ta matuƙa.
Kin zare shi daga dukkan wata harka ta sarauta, tamkar shi ɗin agola ne ba jinin gidan ba?
A lokacin saura watanni aurenta, amma babu yadda ta iya, haka nan ta dangana.
Tabbas akwai abin da Aisha kike shiryawa. Sai ta waiwaya ta dubi Auta.
A sannan ta so ɗaukar rainon Bilkisu, amma Bilyaminu ya ƙeƙashe ƙasa ya ce sam ba zai ba ta ba.
Ina ma a ce kin samo gundarin jimlar cikakkiyarta. Ba shakka da a yau kin karɓi 'yancinki.
Dama can shiri suke ne, bare kuma yanzu?
Sosai furucin ya bugi Auta, har ya sanya jikinta tsuma.
Ba ta taɓa nadamar rashin jituwarsu ba irin wannan lokacin, sai ta ji dana-sanin ba ta aikata dukkan abin da ta aikata ɗin ba.
Ta zube gaba ɗaya kan gwiwoyinta tana duban Fulani Adama. In dai haka ne, Na miki alƙawarin bankaɗo miki dukkan wani shiri nasu.
Sabida rasa damar ɗaukar Bilkisu da ta yi. Ta wani ɓangaren kuma sai ta sake ƙullatarsa da jin takaicinsa, saboda duk sanda ta tuna rayuwar da 'yar uwarta ta yi duk da wadatarsu, wanda shi ne sila, sai ta sake jin ƙinsa a zuciyarta.
Muddin numfashina na tare da ni, matuƙar zan zama 'ya. Kai Fulani Adaman ta jinjina tana fidda numfashi, kanan ta yi mata nuni da tana iya tafiya. Tamkar wadda aka buge wa gwiwoyi haka ta dinga ƙarasowa gaban gidan nasu.
Ta fannin dangi ma bata samu goyon baya ba, kasancewar ba
Idanunta ƙur kan gidan, kamar wadda ke son fahimtar yanayin yanayin gininsa don zana taswirarsa.
Ita ma riƙonta ake. Haka nan bikinta gab yake. Tilas ta tattara ta haƙura.
Duk wata yunwa da gajiyar tafiyar ƙasa da ta kwaso daga makarantar zuwa gidan, ta tafi babu ita.
Duk da yadda ta so ɗaukar Bilkisu kamar mutuwarta, sai dai kullum tana hanya tana jelan ganin Bilkisu.
A yanzu fargaba, kasala da mutuwar jiki su suka maye gurbin waɗannan.
Duk da tarin wulaƙancin da take gani daga wajen Bilyaminu, amma ta shanye, ita Bilkisun kawai take kalla.
Masu aikin gini ke ta kwaso ƙasa daga ciki suna fiddo ta waje.
A sannan yarinyar bata gamu da wata matsala mai yawa ba ko matsi ba, saboda Zuhuriyya kusan kwana a gidan ne kawai bata yi.
Wanda kana ganin yawan ƙasan zaka san cewar wani sashe na gidan aka buge ya bada wannan ƙasar. Mahaifinta na coge ƙofar gidan cikin 'yan aikin, yana sake yi musu bayani da wassafa musu abin da yake son su yi masa.
Idan ta yi nawar duniya ta tsallake kwana ɗaya bata je ba. Duk sanda ta je za ta yi mata wanka ta gyara ta, ta siya mata duk abin da ranta yake Ta wuni da ita, ta sanya ta ta ci abinci sosai.
Da gaske ne kenan hasashenta na dab da zama gaskiya. Hankalinta ya yi matuƙar nisa cikin duniyar tunani, har ta manta da cewa tsaye take ƙofar gidan nasu.
A haka aurenta ya tashi. To yanayin aure ba zai yiwu ta dinga sarƙaƙiya ba kullum tana kan hanya.
Sai da ta ji wani hannu da ke cike da ƙasa yana taɓa ta ana cewa, "Yaya, oyoyo."
Sai ya zamana duk sati take zuwa ganin Bilkisun. A sannan ta fuskanci akwai 'yan matsaloli na rashin kula daga matar uba da shi uban ma gaba ɗaya.
Sannan hankalinta ya dawo jikinta. Sai ta waiwaya tana duban gefenta.
Sai ta sake ninka kulawarta a kanta.
Umaima ce, jikin nan ya yi buɗu-buɗu da ƙasa. Kai ka ce ta yi birgima ne cikin yashi.
Ganin hakan ya sanya mijin Zuhuriyya sake shiga maganar karɓo Bilkisu.
Ya haka Umaima?
Nan ma Bilyaminu ya ce Allah ya kashe shi, shi ba zai ba da ɗiyarsa ba.
Me ya sa ki wasan ƙasa bayan na hana ku? Gini ake mana yaya a gida, sabon gini, har cikin ɗakinmu ma.
A sannan har duƙawa Zuhuriyya ta yi tana roƙonsa kan hakan, amma ya ce sam.
Ta yi maganar cikin zallar ƙuruciya gami da nuna murnarsa a fili.
Haka tana ji tana gani ta haƙura.
Lallai ƙuruci dangin hauka.
Sai dai ta ci gaba da kulawa da Bilkisun har zuwa wasu tsawon shekaru, wanda a sannan Bilkisun ta kai shekara 15.
Bata san hakan me yake nufi ba, shi ya sa ta take wannan farin ciki. To amma kuma mamakinta da ta ce gini har cikin ɗakinsu.
A lokacin ne yanayin aiki ya ɗauki Anty Zuhuriyya da mijinta zuwa ƙasar Brazil, wanda za su kashe shekara 6 a can.
Kada dai a ce abin da ya taɓa yi shi ya sake maimaitawa. Cikin sauri ta ja hannun Umaiman suka shige cikin gidan da saurinta.
Ba ƙaramin tashin hankalinta da na Bilkisun ya yi ba, gaba ɗayansu.
Duk da wannan aikin ginin, hakan bai hana Umma Kattu sana'arta ba.
Sai dai maigidanta ya kwantar mata da hankali, ya kuma taya ta shiryawa Bilkisu duk abin da ta san za ta iya buƙata na tsawon lokaci.
Sai dai duba ɗaya za ka yi wa fuskarta ka san yau ko ma me aka yi mata a cike take fam. A natse ta bi tsarin ginin da aka soma yi wa kwaskwarima da kallo.
To, ta haɗu da uba mai son abin duniya.
Ina mahaifinta ya samu kuɗin yin gini?
Kusan duk abin da aka aje mata shi da matarsa ake ci.
Bayan yau kwanaki 2 bai siyo ko da ƙwayar hatsi ya kawo gidan ba.
Hakan ya sanya kayan ba su yi wani tsawon rai ba, suka taru suka ƙare.
Ta yi wa kanta wannan tambayar.
Abin da ya rage mata kawai school fees ɗinta ne, wanda shi ma don Anty Zuhuriyyan ta je ta biya na shekarun da suka rage mata.
Babu mai bata amsa. Hakanan tambayar bata da wani cikakken amfani a wajenta. Tunda ba yau ta soma gani ba.
Hakanan Islamiyya an mata total ta biya na shekarun.
Kusan wannan shi ne karo na uku a iya girmanta bayan ta yi wayo.
A sannan
Cikin abin da za ta iya tunawa, banda abin da ya faru cikin ƙuruciya.
Bilkisu ta sake tantance tsakanin aya da tsakuwa, ta sake gane ɗacin maraici da rashin uwa.
Me kike ne haka a kaina?
Ta gane ranar Anty Zuhuriyya saboda cikin ƙanƙanin lokaci ta soma tagayyara, hatta da suturunta zuwa wasu abubuwa nata masu daraja.
Idan za ki yi gaba, gwara ki yi, kar ki faɗo kaina. Don wannan ba abin mamaki ba ne wajen ubanku mai halin 'yan bunsuraye, Wanda bai ganin akuya ya ƙyale ba tare da ya bi ta ba.
Ta soma adabo da su, saboda ba ita kaɗai ke amfana ba.
Tunda kika ga haka, ai amsar ɗaya ce.
Dalili kuwa shi ne yarinya ce da tunda ta buɗi idanu ta fahimci rayuwar gidan nasu.
Ya ga wata akuyar ne zai bi ta. Maganganun Umma Kattu masu matuƙar muni da kaifi suka katse tunaninta.
Allah ya zuba mata ƙauna da tausayin ƙannenta. Kusan dukkaninsu suna ƙarƙashin kulawarta ne.
Sai ta maida kanta ga Umma Kattun bayan ta janye baya.
Idan ka gansu sai ka rantse da Allah uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Da alama tun ɗazun take neman hanyar fidda kalaman bakinta.
Za ta iya hana kanta ta ba su, za ta iya hana idanunta bacci su su yi, za ta iya yadda ta wahala su su huta.
Amma abin ya yi muni da yawa. Idan bata duba 'ya'yan shi ba da wasunsu a sannan ke cikin gidan, aƙalla ya kamata ta duba masu siyan abincinta da masu ginin da ke wajen.
Sai dai a wannan lokacin dukkan wani ƙoƙarinta ya gaza, saboda ba ta da matallafi, sa'an nan ba ta da wani sana'a ko aiki da take yi.
Idan su ba baƙi ba ne, game da yadda sukan aibata junansu, maginan da masu siyarwar fa.
Kafin wani lokaci tsanani ya yi tsanani, wanda ya sa ta soma tunanin wace sana'a za ta kama.
Sai ta janye hannun duka ƙannenta zuwa ɗakin nasu da tun kafin ta ƙarasa ta fuskanci aiki ya bi ta kansa.
Duk da ba ta da komai, ba ta da kowa. Sai ta soma wankau.
Ilai kuwa, an kwakkwashe kusan rabin ɗakin an bar musu ɗan
Lokacin da Malam Bilyaminu ya fahimci haka, nan ya dinga surfa ruwan bala'i.
ragowar filin da take da tabbacin ba ƙaramin ƙuntata za su yi ba yayin zamansu, tunda dukkaninsu ƙara girma suke yi.
Ba za a maida masa gidansa gidan tsummokara ba. Duk da gidan ba wani kyau ne da shi na a zo a gani ba, hasali ma yana buƙatar gyare-gyare saboda tsufa da ya soma yi.
Wannan ne karo na biyu da ya taɓa datsar ɗakin nasu ya ƙara cikin gininsa, duk sa'ilin da ya tashi aure.
Tana ji tana gani ta watsar. Daga bisani ta samu aiki a maƙotan unguwarsu, gidan wata mata da ake kira da Umma Laba.
Cikin baƙin ciki take duban yadda kayansa suka yi buɗu-buɗu da siminti. Tana tuna awanni 6 baya kafin ta fita makaranta, yadda suka haɗu ita da ƙannen nata suka killace kayan da ɗakin tsaf gwanin sha'awa.
Takan fita wajen aikinta tun safe har dare, wani lokacin ma takan kai 10 ko ta kwana a can.
Amma idan ka kalle shi a yanzu, ba za ka tsammaci haka ba.
Idan ta tashi a aikin sai ta biya gida wajenta ta amsa. Duka-duka albashin nata 2,500 ne.
Sai ta nufi akwatinta da sauri tana addu'ar To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai mu kasance.
Hakan ya sa baya kai ma tarin ƙannen da ke gare ta ko'ina. To masu sauraro, bari mu.